بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها، وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله، فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب، فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة، ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة، وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا، ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد، ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 1 ga watan Ramadan, wanda mun san muna karatu a cikin wannan lokaci wanda ya zama mai albarka. Duk wanda baya karanta Alkur'ani to ba ƙaramin hasara ya yi ba. Kuma Mun san wato za mu tashi Suratul Hajji. Za mu yi maganganu akan aikin hajji can gaba da umra, amma suran ya buɗe da, wato ya buɗe da maganan ayyuhan nasu, domin suran wato a Madina aka saukar. Muna da surori 114 a cikin Alƙur'ani. Muna da basmala 113 saboda Suratul Tauba. Har yanzu muna da surori 90 daidai wanda duka a Makka aka saukar. Sannan muna da surori 24 wato a cikin Alƙur'ani wanda duka su a Madina aka saukar galibi. To wannan sura da za a karanta a Madina ne aka saukar da suran. Kuma ɗalibai, bari mu yi wasa ƙwaƙwalwa kafin mu ci gaba. To ɗalibai ne tambaya, duka ɗaliban da ta faɗa wannan tana da kyautar naira 10,000 da turmin atamfa guda ɗaya. A ya ayyuhan nasu nan gashi suran ai ya fara da ya ayyuhan nasu ko? To ya ayyuhan nasu da aka faɗa a cikin Alƙur'ani, sau nawa aka faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24? To sau nawa aka maimaita ya ayyuhan nasu, ya ku mutane? Sau nawa aka maimaita shi a cikin Alƙur'ani? Kuma in an faɗa ko mutum bai faɗa suran ba, sau nawa aka faɗa? Na ɗaya. Na biyu, tambayan mutum ya kawo guda uku cikin ɗalibai. Na huɗu, tambayan a cikin da makiya da madaniya a ina ne aka faɗe su a cikin Alƙur'ani? Mutum ya kawo guda uku, shikenan zai samu kyautan 20,000 da turmin atamfa guda uku, na goman farko na Ramadana, da 10 na tsakiya na Ramadana, da 10 na ƙarshe na Ramadana. Hada takalmin sallah. Ehe, muna jinki. Sau nawa aka faɗa? Ta ce sau 89 da shida. To, ya ayyuhan nasu. Wane ne kuma? Ko mini kabbara in faɗa muku. Amma bari mu ga ƙurewan, domin wata za ta iya cewa kash, zan faɗa ya ƙi bai bar ni. Ki faɗa, menene kike so ki faɗa? So nawa? So
Madina so 20.
To mun ji. Wane ne za ta faɗa? To yanzu in faɗa muku. To an faɗi ya ayyuhan nasu a cikin Alƙur'ani kaf, tun daga Bakara har zuwa Nasi an faɗa ya ayyuhan nasu so 20 aka faɗa. Gaba ɗaya, gaba ɗaya wannan Ƙur'ani izu 60 nan kaf, wato so 20 ne aka faɗa ya ayyuhan nasu. Idan muka zo ya ayyuhan lazina amanu ma za mu sa gasa, amma wannan so 20 ne dindin, babu rage babu ƙari. Zai cinye mana airtime da na irga muku, amma na yi ne don saboda ɗalibai, saboda tsawon zamani da yawa, wato zai muku amfani. Allah ya mana albarka. To wannan sura ya buɗe da tsoritarwa, kuma ayoyin shi babu yawa. Ayoyin shi kamar yadda tafasir masu tafsiri suka faɗa, suka ce suran bayan Suratul Hajji ne, kuma tana da ayoyi ne wato 70 ko da bakwai ko 76 ko 75 ko 74. Duka za ku samu yanayin ƙira'a, waɗansu malamai za su iya ragewa ko su ƙara shi, tunda muna da ruwayat na ƙira'o'i, ina fata an gane. Amma zance mafi inganci za ka iya samun shi Wato a wannan kira'an Warsh ko Hafs, wato Hafs za ka iya samun shi wato ayoyi 70 wato da 7 za ka iya samun shi, ko da shida ko. To yanzu kar mu tsaya da yawa, ko 78. To yanzu kar mu tsaya da yawa mu ɓata lokaci, bari mu ji me isa Allah ya gaya mana wannan maganan. Ya gaya mana, kace me?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, wato ya ku mutane, almukallafuna, waɗanda shari'a ta hau kansu ko a ittaqu rabbakum, wato ku ji tsoron uquban Ubangiji. Ubangiji yana da uquba nau'i iri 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 iri. Balbalin bala'i ne wanda ya je wajen Allah babu imani, ko macen da ta je mai cin mutuncin mijinta, ko macen da ta je ba ta kallon darajar mijinta, ko macen da ta je ba ta girmama mijinta, ko macen da ta je ba ta girmama iyayen mijinta, ko macen da ta je ba ta girmama wato mahaifin mijinta. To wannan mata, musamman mijinta, mata ba ta girmama shi, to wannan balbalin bala'i za ta gamu da shi a lahira, to ba za ta iya tarewa ba.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
To.
إن وعد الله حق.
To.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Aran maka bari za ka wasa wannan ayan, za mu yi yawo a cikin Ƙur'ani har sai ka gaji. Ka jira, bari in yi wani bayani. To Allah yana da uquba kala-kala, kuma ai duniyan nan da kuke ganinta, duniyan nan ba a samu rabuwanta kasancewa haka ba sai bayan ruwan dufana. Galibi annabawa da suka zo, al'umman sun saba ma manzannin, amma ana hallakarwa ne, wato sai a hallakar da gari iya garin. To amma cikin annabawa 20 ulul azmi, sai wani annabi, Annabi Nuhu, wanda kuka san shi. To sanadiyar shi an hallakar da mutanen duniya kaf, sai waɗanda suke cikin jirgin ruwa. Sanadiyar sabawa Allah, uƙuban Allah guda ɗaya da ya yi, a sakamakon uƙuba da ya yi ma mutanen duniya, dalilin shi ne duniyan nan ta rabu. Da kafin a yi ruwan ɗufana, kafin Annabi Nuhu, wato ruwan ɗufana, ba a yi ruwan sama inda yake zuba yap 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 yap, ba a yi. Idan kuka shuka kayan gona, wato raɓa ne yake sa kayan gonan kawai sai ya nuna. Kafin a yi ruwan ɗufana, ba sai ka sha wahala ka tona rami ba a zamanance, a ce kamar borehole ko rijiya. A'a, kawai da ka ɗan gyara gwaje kawai sai ruwa dinga bulbulowa, sai ka ɗiba ruwa mai tsafta mai kyau kuma ka yi amfani da shi. Kafin a yi ruwan ɗufana, babu jirage da suke yawo a kan kogi ko a kan river ko a kan Atlantic Ocean ɗin, babu. Kafin a yi ruwan ɗufana, babu Atlantic Ocean, babu Indian Ocean, babu Bahar Lane, babu Bahar Muhit, babu Arabian Gulf, kun gane ko? Babu Pacific Ocean, kun gane ko? Babu Red Sea, Baharul Ahmar. Kafin a yi ruwan ɗufana duka waɗannan tekun babu. Da iyaka dandanin ƙasa kawai, duk inda zaka je ka hau abun hawa, ruwan guda ɗaya ne kawai yana kewaye da duniya duk inda zaka je. A sakamakon ruwan ɗufana ne aka samu rabe-raben waɗannan ƙasashen.
Da ƙasa guda ɗaya ne, babu maganan wato ƙasashen guda ɗaya ne waje ɗaya, babu Europe, babu Asia, babu Arab, babu Afirka. A'a, sakamakon ruwan ɗufana ne aka samu wannan rarraba rarraba. Har yanzu dai a sakamakon ruwan ɗufanan nan, da saman nan babu gizagizai, wato girgije wannan da yake ɗaukar nauyin ruwa, da baƙin girgije da farin girgije ɗin nan, wannan in sun yi barbara sai ka ga yayi waje yayi baƙi, mala'iku su kora ruwa. Lokacin kafin nan babu wannan. Saboda haka a sakamakon saɓon mutane, laifi da mutane suka yi ma annabin Allah, suka saba ma Allah a bautan wato gumaka, a sakamakon haka ne Allah ya canza wannan duniya. Kafin lokacin a yi ruwan ɗufana, da mutane suna yawan aihuwa da yawa, amma bayan ruwan ɗufana aihuwan ya ragu. Ai kun ji yadda Nana Hawwa'u take aihuwa, tana aihuwa 'yan tagwaye a cikinta ɗaya. In za ta haihu, za ta aihu mace da miji, wannan mace da miji kuma at the same time za ta haife su 'ya'ya huɗu. A sakamakon ruwan ɗufana aihuwan ya ragu, sai dai in mata ta aihu huɗu yanzu ko biyar ko shida, ana kallo ana shan mamaki, amma da ana aihuwa haka. A sakamakon ruwan ɗufana dai har yanzu, kafin a yi ruwan ɗufana da, kafin a yi ruwan ɗufana mutane suna yin shekaru masu yawa, wajen shekara 600, shekara 500, shekara 700 ana iya yin shekaru. A sakamakon ruwan ɗufana shekarun mutane ya ragu. A sakamakon ruwan ɗufana 'ya'yan itace, kayan gona da yana aihuwa da yawa, 'ya'yan itace na aihuwa. Sakamakon ukuba da Ubangiji ya yi shine kayan gonan ya ragu, wato daga yawan aihuwarsa akan bala'i guda ɗaya. Kuma malamai sun yi ittifaƙin ruwan ɗufana duk duniya ne ya kewaye duk duniya. Kun gane? Saboda duniyan ai lokacin da suke ma Annabi Nuhu izgili ɗin, ai duniyan babu jirgin ruwa. Don haka da suka ga Annabi Nuhu na jirgin ruwa sai suke cewa, "To kai me za ka yi da jirgin ruwa? Jirgin ruwa mu da ko ina inda muke yawo ba sai an tsallake wani wuri ba, ba sai an haye wani wuri ba, me za ka yi jirgin ruwa?" Allah ya ce, "Ku dai bari, za dai ku ga abin da za a yi, kai shiru Annabi Nuhu." A sakamakon ruwan ɗufana dai har yanzu dai dalilin ruwan ɗufana ne aka samu baƙaƙen fata, dalilin ruwan ɗufana ne aka samu sumur, dalilin wato ruwan ɗufana ne aka samu sumur da humur, wato kalan fata, kalan Ethiopia daban, Egyptian kasan kalan mutanen Egypt daban, kalan mutanen Kenya, Sudani, wato baƙaƙe, barbar, duka wannan a sakamakon ruwan ɗufana ne aka samu waɗannan Larabawan Afirka da baƙaƙe. Aka samu sakamakon mutanen su Rumawa, Girkawa, Turkawa. A sakamakon ruwan ɗufana ne dai har yanzu dai dalilin shi aka samu Yajuju wa Majuju. Kenan da babu Yajuju wa Majuju. Kuma dukkan mutanen duniya da ka gansu a yanzu a census 2024, suka ce census ɗin ba mu kai 9 biliyan ba, amma dai muna har yanzu dai muna 8 biliyan ne da waɗansu matsatsaku da yawa, da waɗansu lissafai da yawa a sama. Ina fata an gane. Har yanzu dai ba mu kai 10 biliyan ba duk duniya gaba ɗaya. Balle to tun da haka ne, a sakamakon ruwan ɗufanan ne aka zama wato aka samu mutane baƙaƙe, saboda zuri'an 'ya'yan Annabi Nuhu akwai Yafisu, akwai Ham, akwai Sam. Waɗannan guda uku daga ciki ne duk zuri'an da aka fito a duniya kuka gani duka a sakamakon wannan ruwan ɗufana ne. Abin da zai nuna mana ruwan ɗufana, abin da za mu gane cewa bala'i ne, ƙaramin bala'i wanda Allah ya turo. To in yana faɗa wannan ruwan ɗufanan bai kai balbalin bala'in wannan girgizan ƙasa wanda za a yi ba.
Malamai suka tattauna akan gami da wannan girgizan ƙasan nan. Ta yi kuna zaune, girgizan ƙasan nan kuna ɗaukawa kamar wani abu ne, ba wani abu mai wahala ba ne. Ku tambayi ƙasashen da aka yi musu girgizan ƙasa. In ƙirga muku a zamanance, hukuma da ta fara rubutu akan lokacin girgizan ƙasa, hukuma mai zaman kanta na duniya wanda suka fara rubutu akan wato girgizan ƙasa, ƙasashen da suka yi girgizan ƙasa, in irga muku ko in tsallake in ci gaba da karatu na kawai? A irga ko? To, hukuma mai zaman kanta wanda ta fara idan ne lissafin ƙasashen da suka fara girgizan ƙasa, kuma nawa ne adadin girgizan ƙasa, ku buga waya ku tambaye su. Yanzu duniyan babu wahala, ko ku yi googling ku tambaya a gaya muku girgizan ƙasan yaya mutanen ƙasan yaya suka ji, ko kuma a baku ku samu waɗansu ku buga musu a Toki nan kwana-kwanan nan, girgizan ƙasa da aka yi a Toki, ku tambaye su yaya girgizan ƙasan yake. Girgizan ƙasa, kamar yadda marubuta, wato kafin wannan ba shekaru bai wuce 500 ba fa, ba can manzon Allah ba tukuna. Bari in kawo muku a zamanance. Japan ta samu girgizan ƙasa wato so 213. Japan ta samu girgizan ƙasa so 213 a daga lokacin da suka fara rubutawa. Kila a baya ta samu, amma lokacin da aka saka aka fara rubutu, to wannan shine suka zo da adadin wannan lissafi. Girgizan ƙasan kuma mai nauyin wato 7.5, wato mai nauyin 7.5 girgizan ƙasan. Kuma kwata-kwata girgizan ƙasan baya wucewa minti 3, minti 4, minti 5, minti 2, amma za ka ga gaba ɗaya ƙasan ta rugurguje, ta zama wato kawiyatun ala urushiha, ta rushe. Ku tambayi mutanen Japan, ga girgizan ƙasa, ga tsunami, wato an girgiza ruwa, an girgiza tudu. Har yanzu dai ku sake tambayan mutanen Mexico. Mexico an musu girgizan ƙasa so 195, mai nauyin wato magnet, wato girman girgizan ƙasan wato 6.1, 6.1, wato nauyin girgizan wanda aka yi. Ku tambaye su yaya girgizan ƙasa, domin muna so mu fasara wannan ayan. Ta yi ɗalibai ku ce girgizan ƙasa a ai ba wani abu ba ne, ana labari. Ku ɗan tambaye su ku ji su gaya muku. Har yanzu dai ku tambaye mutanen Indonesia. Kuma girgizan ƙasan nan shi yana faruwa ne da ƙasan musulmai da ƙasan da ba musulmai ba, duka yana faruwa ne. Amma ku tambaye mutanen Indonesia. Indonesia mafi yawansu mutanen musulmai ne, amma Allah ya girgiza ƙasan, wato an musu girgizan ƙasa so 188. So nawa aka girgiza mutanen Indonesia? Kuma gari ne wanda suke gefe-gefe, wato suna gefen teku, ga lambuna, wato garuka ga lambuna, Allah ya girgiza su. Kuma nauyin girgizan ƙasa da aka yi ma mutanen Indonesia mai girma, mafi girma nake irga muku, mafi girma daga cikin kashi 188, mafi girma shine 5.6, wato 5.6 girgizan ƙasa da aka yi ma mutanen Indonesia. Sai mutanen China, an musu girgizan ƙasa so 152, amma girgizan ƙasa mafi girma wanda aka yi ma mutanen China shine 7.0, wato 7.0, wato babu komai kenan. Kun gane nauyin girgizan ƙasa mafi girma. Har yanzu dai an yi girgizan ƙasa wato ga mutanen a Kyrgyzstan. Kyrgyzstan an musu girgizan ƙasa, su ma mafi yawansu su ma musulmai ne. Su ma an musu girgizan ƙasa wato sau 143. Kuma girgizan ƙasansu wato mafi girma Shine wato 7.0. Kaga ya daidai da mutanen wato China garmin girgizan ƙasan. Kun gane 7.0, wato bakwai da ɗigo ko babu. Har yanzu dai ku tambaye mutanen ƙasan na shida, na shida ko? Na shida, ƙasan wato Kyrgyzstan, shi ma an musu girgizan ƙasa so 135, amma nauyin girgizan ƙasan wato shi ma 7.0. Hakanan an musu mutanen Philippine ɗin nan su ma suna gefen teku ne, kun gane ko? Wato an musu girgizan ƙasa so 97. Nauyin girgizan ƙasa mafi girma shine 6.7 aka musu wannan girgiza. Har yanzu dai ku tambaye mutanen ƙasan Kili, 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 Chile ko Kili, Chile, ƙasashe ne daga ƙasashen Europe, ƙasashen Europe, kun gane Europe. To shi ma an musu girgizan ƙasa so 82, mai nauyin mafi girman girgizan ƙasan so an musu wato 5.5, wato 5.5 aka musu girgizan ƙasa. Ku tambaye su ku ji, domin muna jan aya, wato ayan da za a yi girgizan ƙasa. Saboda haka ku tambayi mutanen Gundamela, ku tambayi mutanen ƙasan Gundamela, country ne ita ma mai zaman kanta. Ita ma Gundamela, ita ma an mata girgizan ƙasa so 69, mai nauyin wato 5.5, kaga the same da ƙasa Chile. Saboda haka ku tambaye mutanen Peron, Peron ƙasa ne Peron, ku tambaye su, su ma an musu girgizan ƙasa so 56, nauyin girgizan ƙasan wato 5.3, 5.3. Ku tambaye har yanzu dai mutanen El Salvador, El Salvador sunan ƙasan, ku tambaye su, su ma an musu girgizan ƙasa wato mai girman wato so 41, amma mai girman wato 6.1, wato 6.1. Ku tambaye su labarin girgizan ƙasa, za su ba ku labari, ya ku mutanen duniya. Har yanzu dai na 12, ƙasa na 12, har yanzu ba mu ji ƙasanmu ba fa. Eh, an yi ma Argentina, ai kuna jin ƙasan Argentina, 'yan bol ɗin nan, su ma an musu girgizan ƙasa so 41, girman girgizan ƙasan 5.5, 5.5. Ku tambaye mutanen Papua New Guinea, ku tambaye su, su ma an yi girgizan ƙasa so 36, amma nauyin girgizan ƙasan wato 5.4. Sannan ku tambaye mutanen Tonga ko Tonga. In kun tambaye mutanen Tonga, shi ma duka yana Europe ne. Tonga shi ma an musu girgizan ƙasa so 33, girman girgizan ƙasa mafi girma shine 6.4. A ku tambaye mutanen Honduras, shi ma ku tambaye su, an musu girgizan ƙasa so 26, nauyin girgizan ƙasan mafi girma 0.8. Ku tambaye mutanen Afghanistan, ai kuna jin Afghanistan, kuna ji ko? Afghanistan ai su ma musulmai ne. Ku tambaye su, su ma gashi kuma gwazazzabo ne, duwatsu ne, amma an musu girgizan ƙasa so 50, wato an musu girgizan ƙasa so 25, amma lokacin da aka fara lissafi kenan so 25, amma nauyin girgizan ƙasan Afghanistan ɗin wato mai nauyin 6.4, wato 6.4. Ku tambaye mutanen Takistan, Takistan, ku tambaye su, su ma an musu girgizan ƙasa so 25, Mai girman girgizan ƙasan 6.4. Har yanzu dai ku tambaye mutanen India. India, wannan India nan da kuka ji, su ma an musu girgizan ƙasa sau 25. Mafi girman girgizan ƙasa da aka yi musu shine 5.0, wato 5.0. Sa'annan ku tambaye mutanen Pakistan. Pakistan an musu girgizan ƙasa so 21, wato mafi girman girgizan ƙasan so wato shine 6.4, wato 6.4. Wannan ana so a gaya muku girgizan ƙasan da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani kafin mu zo mu fara na Ƙur'ani ku ji. Ai wannan ana magana wani ya ga kamar girgizan ƙasan wasa ne. Sa'an nan an yi girgizan ƙasa a Bubiya. An yi girgizan ƙasa so 21, wato mai nauyin, mai ƙarfin girgizan ƙasan mafi girma shine 5.4, 5.4. Har yanzu dai ku tambaye mutanen Rasha. Rasha an musu girgizan ƙasa so 21, mai ƙarfin girgizan ƙasan mafi girma shine 5.2, 5.2. Ku tambaye mutanen Turkiya, shine Turkey, kun gane? Ku tambaye su, an yi girgizan ƙasa sau 20 daidai, amma mafi girman girgizan ƙasan shine 5.1, 5.1. Zan yi muku tambayoyi fa akan wannan da gasa. Har yanzu dai ku tambaye mutanen Costa Rica. Ku tambaye mutanen Costa Rica, an musu girgizan ƙasa so 19. Mai mafi girman girgizan ƙasan shine 4.9, a 4.7, a 4.7 aka musu Costa Rica. Sannan ku tambayi mutanen na 25, ku ji ƙasashen nan fa 25 yanzu muke na 25. Sai na 25, ku tambayi mutanen America. Ga technology, ga fasaha, suna da satellite wanda suka harba a sararin samaniya wanda yake duba musu harkokin tsaro. Suna da satellite wanda suka harba a sama harkokin wato kayan noma, wato agric. Suna da satellite wanda suka harba a sararin samaniya, tauraro wanda yake duba musu kula da lafiya, health, lafiya. Amma ku duba duk technology su, Allah sai da ya girgiza ƙasan, ya girgiza ƙasan so 20, so 17. Aka girgiza musu ƙasa so 17, ana girgiza musu ƙasa daban-daban. Mafi girman girgizan ƙasan shine 5.9, 5.9. Ku tambaye mutane Ecuador. Ecuador su ma an girgiza musu ƙasa so 17. Su ma an girgiza musu ƙasa so 17, amma nauyin girgizan ƙasan mafi girma, wato magnet, mafi girman girgizan ƙasan 4.7, 5 a 4.7. Ku tambaye mutanen Greeks. Greeks, ku tambaye su, suna yankin wato duka su ma Europe ne. Su ma an girgiza musu ƙasa so 14. Mai nauyin girgizan ƙasan 5.1, 5.1. Ku tambaye mutanen Taiwan. Wannan Taiwan mace ne ma take shugabancin ƙasan Taiwan. To wannan Taiwan ɗin nan an girgiza musu so 11. So 11 aka girgiza ma mutanen Taiwan, kuma mai nauyin girgizan ƙasa 5.1, 5.1. Da Taiwan da New Zealand da shi ma 11, da Syria shi ma sau 11. Amma New Zealand 5.1, Syria shi ma 5.0. Da Syria, dalilin na Syria kuma saboda tana makwabtaka da Turkey. To ta yi wannan burbushin girgizan da yake taba Turkey shine yake taba Syria. Ina fata an gane. Ita ma so 11. Da kun gani, da Taiwan Da New Zealand da Syria da Panama duka wato 11, so 11 aka musu girgizan ƙasa. Sai dai magnet na Panama, wato an girgiza ta, ita ma yankin America ne Panama ɗin. So wato mafi girman girgizan ƙasa da aka yi mata, mafi girma 4.5. Sai a Fiji. Fiji ita ma ƙasa ne, ita ma an girgiza ta sau 10, amma mafi girman girgizan ƙasan shine 4.6. Sa'annan Colombia. Colombia ita ma tana yankin America ne. Colombia ita ma an girgiza ta, wato tana makwabtaka da America, ita ma an girgiza ta so 9. Sa'annan mafi girman girgizan wato 5.6. Sai Uzbekistan. Uzbekistan shi an girgiza shi so 9, mafi girman girgizan ƙasan 4.9. Muna so mu muku magana a zamanance ku gane girgizan ƙasan nan da ake Allah yake faɗa zai girgiza, akwai wahala fa, akwai bala'i na gaba, Allah ya sawaka. Sai girgizan ƙasa an girgiza ma Banu Zuwaila, shi ma an girgiza shi. Banu Zuwaila kuɗinsu ba daraja, su ne wannan ƙasa wanda gashi a Europe ne kuma suna da mai, amma wallahi tsaban Turawa, tukun Turawa, wallahi kuɗinsu babu daraja. Sai ka cika wheelbarrow, bai wuci ka ɗan saya abu kankani ba ne da kuɗi, ka cika wheelbarrow da kuɗi. Duk inda kuke ganin kuɗin Najeriya ba daraja nan, to wallahi mun fi su kuɗi, mun fi su daraja, kuma suna da mai, amma tuku ne na Turawa, kuma gashi a Europe ne. Amma Banu Zuwailan nan ba kuɗin su ba daraja sam sam. An girgiza su so 8, an musu girgizan ƙasa mafi girma shine 5.2, 5.2. Sannan an girgiza Iran na 36, ƙasa na 36 yanzu muke. An girgiza Iran so 7, wato mafi girman girgizan ƙasan 4.8. An girgiza Burma, Burma Marma, Burma Marma, ai in kun ji ƙasan kuna ji, Burma Marma, shi ma an girgiza shi so 7, mafi girman girgizan ƙasan da aka girgiza shine wato 4.5. An girgiza Christmas Island, an girgiza Christmas Island, shi ma ƙasa ne, shine a jeri wato na 36 a ƙasashen da muke lissafi. Wato Christmas Island an girgiza shi so 6, mafi girman girgiza wanda aka girgiza su shine 4.9. An girgiza British Virgin Island, an girgiza shi so 6, mafi girman girgizan wato shine 6 4.6. An girgiza Anguilla, Anguilla, an girgiza shi, ko Angila, an girgiza shi so 6, mafi girman girgizan 4.6, shine ƙasa na 40. Sa'annan ƙasa na 41 an girgiza Saint Martin. Saint Martin shi ma an girgiza shi wato so 6, mafi girman girgizan 4.6. An girgiza Saint Bartholomew, an girgiza shi so 6, mafi girman girgizan 4.6. An girgiza US Virgin Island, US Virgin Island shi ma an girgiza shi so 6, mafi girma magnet, mafi girman girgizan kasan a gwaje-gwajensu da suka yi 6 a 4.6, wato 4.6. An girgiza Italy. Italy ita an girgiza ta so 6, mafi girman girgizan shine 4.5, 4.5, mafi girman girgizan. An girgiza Dominican Republic, shi kuma an girgiza shi so 6 mafi. Sa'annan an girgiza Brazil so 5, Mafi girman girgizan wato 6.6, Brazil. Ai kuna jin Brazil ko? Tana da arziki sosai, kuma a harsasen Turawa a yanzu suna ganin cewa a nan da shekara 30 da Saudi Arabia da Brazil da Rasha da Iran da ƙasashe in nazo zan irga muku, suna ganin a harsasensu da China da Rasha, suna ganin harsasen, suna ganin za ta iya zama super power cikinsu ɗin, za su iya zama super power. Wata ko wata ta zama ko China, su su zama G7 ɗin. Haka duniya take, ƙasan da bata zama wani abu ba sai ta zama wani abu. Duniya haka yake, wanda kake ganin ba komai bane sai ya zama wani abu. To kun ga wannan girgizan ƙasa da nake ta lissafa wannan, sai kin je ƙasar waje kina fele ƙyanki, ko kuma kin gama cin mutuncin mijinki a waya, ko kin gama cin mutuncin mijinki kin mishi a yanan gizo kin yi magana da shi, ko kuma kun je tare da shi kin gama cin mutuncinsa, sai a yi girgizan ƙasa, yaya? Kin mutu, ba nauyi sai wuta. Allah ya sawaka. Don haka a mai da hankali. Brazil an girgiza sau shida, sai Nepal an girgiza sau biyar mai nauyin ɗigo 4.5. An girgiza Bangladesh. Bangladesh su ma suna da yawan musulmai. Bangladesh su ma an girgiza sau biyar mai nauyin ɗigo wato magnet 4.5. An girgiza Algeria. Yanzu ne muka fara zuwa Afirka. Algeria, Turawa suna kiranta Algeria, mu muna ce mashi Algeria. Ina fata an gane, kun gane ko? Amma da Larabawa suna kiransa Jazair. Kun gane? Jazair. An girgiza Algeria a lokacin da suka fara kidanyan, an yi shi sau huɗu, amma wato mafi girman girgizan a cikin huɗu ɗin nan shine 4.3, 5.3. An girgiza Libya, amma waɗannan shekara sun kai wajen 50 da ba a sake yi ba da yin waɗannan da nisa. Ina fata an gane. Amma dai masu lissafi, hukuma masu kula da girgizan ƙasa, haka suka rubuta. An ba mu har yanzu ba mu ji ƙasan ba fa. An girgiza Libya sau uku, mai mafi girman girgizan ƙasa 5.0. An girgiza Armenia. Armenia an girgiza ta sau uku, mafi girman girgiza Armenia, mafi girman girgizan ƙasan shine 4.8. An girgiza Azerbaijan. Azerbaijan ita tana ta yankin wurin su Toki Tokin nan ne. In kana Istanbul zaka ga jiragen su baƙaƙe, jiragen su. Kuma tsohuwar ƙasa ce, tun zamanin Saidina Umar akwai gwamna a wurin Azerbaijan ɗin, zamanin Saidina Umar, kaga shekara wajen 1000 da wani abu. To a lissafin da Turawa suka fara shekara 500 ɗin nan, ba a san na can baya ba. A lissafin su, hukumar masu lissafi girgizan ƙasa nan, muna so muna irga muku, ba wai muna so mu irga muku ƙasashen ba ne, muna so mu muku magana girgizan ƙasan nan. Ku tambaye waɗannan wanda yake da rai aka yi girgizan ƙasa ko na Toki kwana-kwanan nan. In ba ku san waɗancan ba, ku tambaye mutanen Toki girgizan ƙasa kwana nawa masu taimako 'yan kwana-kwana suka yi suna taimako, ana zaƙulo mutane a cikin ƙasan, ba ci ba sha, baƙin ciki, damuwa. Ku tambaye su. A Azerbaijan sau uku, mafi girma 4.8. An girgiza Tanzania. Tanzania wannan wanda wata mata ne take shugabancin ƙasan, wanda nake kiranta sunanta Samiya Salihu, musulma ce, kuma tana da kishiyoyi guda biyu, kuma tana da miji. Shugaban ƙasa ce fa, tana da kishiyoyi guda biyu, kuma ba ta kishi, ba irin kishin dolancin nan ba, irin kishin mata. Kaga ita shugaban ƙasa ce, amma kuma tana da kishiyoyi guda biyu, kuma bata zama tana ma kishiyoyinta makirci. Tana shugaban ƙasa, in ta ga za ta iya korin su, amma tana zaune da su lafiya, kuma bai hana ba ta ba mu mijinta girma. Ke ba shugaba ba, ke ba kansila ba, ke ba chairman ba, ke ba panset ba, Ke ba DG ba, ke ba gwamna ba, ke ba komai ba, sai tsiya ma miji tsiya iri-iri. To ga shugaban ƙasa, ku buga a Google ku tambaya, Samiya Salihu sunanta, Tanzania. Tanzania an girgiza shi sau uku, amma mafi girman girgizan ƙasan wannan fa, amma shekaru kamar 58 baya. To shi ma mafi girman girgizan na Tanzania wato 4.7, 4.7. Har yanzu dai an girgiza wato ƙasa na 54 yanzu kenan, muna ƙasa na 54. To bari mu ƙarasa a gurguje yanzu, bari mu ji ko za mu ji ƙasa, ko za mu ji ƙasan mun nan. Muna so mu gane ni'iman da Allah ya mana. Ku mutanen Najeriya, ku gane ni'iman da Allah ya muku. Mun gane, mun gode Allah. Sai wato Canada sau uku, sai Mongolia sau uku, a Georgia sau uku. Ƙasa na 57 a Iceland, Iceland ƙasa mai ƙanƙaran nan, Iceland, kun gane Iceland. To ƙasa mai ƙanƙaran nan shi ma da Mongolia da Canada da Mongolia da Georgia da Iceland, dukka waɗannan sau uku uku aka girgiza. Da Morocco shi ma sau uku, da Ukraine sau biyu, Ukraine sau biyu aka girgiza ta, Ukraine sau biyu, Congo Kinshasa sau biyu, Albania, ƙasan Albania yana wajen Germany ne. Ba kuna jin wani Albani ba, malamin hadisi, Albania. To ƙasan Albania ita an girgiza ta sau biyu, sai Iraki sau biyu, sai Croatia sau biyu, sai Bulgaria sau biyu. Bulgaria sau biyu. Bari mu ji ƙasashen da aka girgiza sau biyu a gurguje, ba zan tsaya bayani ba. Sai Bulgaria sau biyu, sai a Korofo sau biyu, sai Montenegro sau biyu, sai Malaysia sau biyu, sai Spain sau biyu, sai South Africa sau biyu, sai Czech Republic sau biyu, sai Yasipop sau biyu. To waɗannan ƙasashe 71 an girgiza su ne wato sau biyu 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 biyu. Ga wannan a gurguje, ƙasashen da aka girgiza sau ɗaya. Ƙasashen da aka girgiza sau ɗaya daga ciki akwai Eritrea. Eritrea shi ma Afirka ne, kusa da wannan, kusa da Ethiopia yake. Eritrea sau ɗaya, Ethiopia sau ɗaya, Yamal, ai kun san Yamal, inda Ƙabila da Habila da ya kashe Ƙabila, ‘'ya'yan Annabi Adamu da ya kashe, gudu Yamal ya gudu, Yamal. To Yamal sau ɗaya, Somalia sau ɗaya, Djibouti sau ɗaya, sai Portugal sau ɗaya, Palau sau ɗaya, Rwanda. Arama ba mu sauka garin ba. To a wajen Rwanda nan, yankin wajen Rwanda, Afirka. To Afirka ma yanzu tana so ta rabu. An gani wato ƙasa na darewa, kuma teku ne ƙasan. Daga Afirka ma za a rabu. Yanzu Turawa suna kallo, technology ya kamata su raba, su hana. To amma har yanzu ina za a samu wata ƙasa masu nisan kwana za su je wannan ƙasa ɗin. Zambia so ɗaya, Kenya so ɗaya, sai Uganda so ɗaya. Waɗannan su ne ƙasashe da aka yi girgizan ƙasa. Muna so mu gaya muku girgizan ƙasa, ƙasashen da aka yi girgizan ƙasa. To kafin mu ci gaba, kamata ya yi mu gaya muku kuma a nassi me magana akan nassi akan girgizan ƙasa. Mu faɗa ko mu ci gaba da rera Ƙur'ani? A yi ƙuri'a, a rera Ƙur'ani ko kuma a faɗa mai manzan Allah ya faɗa akan wannan ƙasa ɗin.
Ja ayan mu ji.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron uquban ubangijinku. Inna zalzalati, lallai wato girgizan ƙasa, ala harakatu shadidin, wato a girgiza ƙasa mai tsanani, wato shay'un, wato wani irin abu ne azim, mai girma. Girgizan ƙasan nan, ku tambaye mutanen ƙasashen nan da aka yi girgizan ƙasan, ku tambaye su, su ba ku labari. Girgizan ƙasan nan wani irin abu ne mai girma, in ji Allah. Akwai hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawowa Tabuka. Yana dawowa ina?
Tabuka.
Yana dawowa Tabuka, sai ga wani mutum sai ya zo ya samu Abdullahi dan Jabir. Abdullahi dan Jabir shine wanda adireshin shi, yadda za ku gane shi, shine wanda aka yanki baban shi. Baban ya rasu, sai ya bar mishi kanne 'ya'ya mata guda tara. Manzon Allah ya gan shi ya yi tagumi, ya ce, "Jabir, me ya faru?" Ya ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babana ya bar mini kanne 'ya'ya mata tara. Tarbiyyar 'ya'ya mata tara akwai wahala, kuma shi yasa da na yi aura, da na tashi aure ma, sai na aure wato bazawara." Idan an bar maka 'ya'ya ƙanana, in matanka ta rasu ta bar maka 'ya'ya ƙanana, to in za ka yi aure, mafi zaɓi mafi kyawu, ba wai laifi ba ne ka auri budurwa, amma ka auri mai cikakken hankali, shine ko bazawara ko shikan wawa ko kuma bazawara wacce take da tarbiyya. Kun gane? Manzan Allah da Nana Khadija ta rasu, Nana Sauda ya aura, ai dottijiya ne. Sai kuma ya auri Nana Aisha, yar yarinya, ko ba haka ba ne? Ummul muminuna, uwar muminai. To Jabir ɗin nan shine ya auri wato bazawara. Manzan Allah ya ce, "Ya baka auri?" Ya ce, "Ya ka yi aure, ya baka auri budurwa ba?" Ya ce, "Ai babana ya bar mini 'ya'ya kanne 'ya'ya mata tara, ina so don in yi tarbiyyansu. In ka auri 'ya budurwa karama, matarka tana da 'ya'ya 'yan mata ko maza ƙanana a gida, sai ka zo ka auri budurwa, to za ka zo ka same su da budurwa suna walle iwan walle ito nga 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 nga, za ka same su a gidan suna wasa. Amma idan bazawara ne ka aura mai cikakken hankali, kafin yaran su tashi ma ta shirya, ta musu wanka, ta shirya musu breakfast, ta shirya musu dumame, ta shirya musu abinci, sun tafi makaranta, ta ba su a take away sun riƙe, sun riƙe sun tafi makaranta. Amma in budurwa ne, bai sha mata kai ba, wallahi ta bacci ƙarfe 9 ko 10, wallahi ta tashi. Za ta iya tashi ta yi sallan asuba, ta koma ta kwanta. To kowanne dai tana da fa'ida. Ku bari idan muka zo za mu wasa. Na ga akwai 'yan mata suna kallo na, suna ga kaman ko ba na kashe muku kasuwa ba ne, amma ku da kanku za ku gane abun. Amma in na zo bayani akan mata, to zan yi bayanin wannan bayani, ku bi ni bashi. To Jabir ya ce wata rana manzan Allah yana dawowa Tabuka. Ai kun san yaƙin Tabuka da aka je, amma ba a gwabza ba. Aka ba mu manzon Allah labari ga ainihin wato Rumawa sun yi haɗin kai, wato da sun yi gungu, wato manya-manyan shaidanu sun zo za su shigo Madina. Kuma Madina ita ce capital city na addinin Musulunci zamanin manzan Allah, Madina capital city. Zamanin Saidina Abubakar, Madina capital city. Zamanin Saidina Umar, Madina capital city. Zamanin Saidina Uthman, Madina capital city. Zamanin Saidina Ali shine aka ɗauke ta capital city aka maida ita Kufa. Shi kuma akwai dalilin da yasa, saboda rikice-rikice ya yawa, shi yasa yana wajen shine ya zauna a wurin. Ina fata an gane. Kuma a ka'idan ƙasa ana sa capital city a tsakiyar ƙasa ne, kun gane? Saboda ko da wani rikici ba a sawa a border, boundary, a border, saboda in an zo wuf sai a kama wurin. Capital city mu ko mu a Najeriya, capital city mu na farko tana Lagos ne. Lokacin General Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya kara mishi rayuwa mai albarka, shi ya ɗauko ta ya dawo da ita capital city Abuja, ya dawo da ita Abuja. Ina fata an gane, ita ce tsakiyar Najeriya.
Kun gane ko? Akwai fa'ida da yawa. In mun zo muna bayani akan ƙasa, shi ma za mu wannan buɗe wannan bayani. Allah ya mata albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya ja kwanansa. To har yanzu dai, to bari mu faɗa wannan hadisin ko zai shiga. Bari mu bari a karatu na gaba za mu faɗi hadisin. Ku riƙe Jabir bin Abdullah, ana dawa yaƙin Tabuka, ana dawa ga zafin rana. A yaƙin Tabuka ne Saidina Usman ya ba da dawaki 300 da wani abu. A yaƙin Tabuka ne Saidina Usman ya ɗauko raƙumi 600 da lodin kaya, ya ce ya bayar ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sanda ya kyalkyale da dariya, wato ya far'a, ya saki fiska, ya ce Saidina Usman, ba abin da zai cutar da kai, Allah ya barrantar da kai da wuta, Allah ya barrantar da kai da wuta. Manzon Allah ya barin ciki saboda kyautar da manzon Allah Saidina Usman ya ba ma manzon Allah. Da manzon Allah ya ce man zallazi yuqribullaha qarban
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Allah sarki.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Binifaqi malihi, wa zai ɗauki dukiya ya taimaki addinin Allah? Binifaqi malihi bi ɗibi nafsi, da daɗin rai ya ɗauka ya bayar ya taimaki addinin Allah. Wane ne zai ɗauki abu ya taimaka ma miskinai? Wa zai ɗauka ya taimaki almunkaɗau fi safari? Wa zai ɗauka ya ba ma fakirai? Wa zai ɗauka ya ba ma wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba? Wannan aikin Allah ne. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, ya taimaki al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da Ramadana ko wajen Ramadana, sakamakon shi aljanna. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin Najeriya, Afirka. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin duniya. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Iyaye da suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wanda suke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke rayuwa, Allah ya ƙara mana lafiya, ba dabarar mu ba ne. Allah ya saukar da mata masu ciki, Allah ya saukar da su lafiya. Matan aure, Allah ya ba su iko yi ma mazajen su biyayya. Zawarawa, Allah ya ba su ikon yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Mata, 'yan mata kuma, Allah ya ba su yi ma iyaye ikon yi ma iyayensu biyayya. Ɗaliban ilimi daga jami'o'i zuwa polytechnic zuwa har sakandariya har zuwa wata nursery school, Allah maɗaukaki ya sa ma ilimin su albarka. Aramomin Najeriya ko aramomin Afirka ko na duniya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Malamanmu, Allah ya ba mu ikon yi ma malamanmu biyayya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya kare mu daga balbalin bala'i na tashin alkiyama.